Shine sai Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha ta'wilu Ibn Abbas wa ammati sahaba. Abdullah bin Abbas, duka sahabban Annabi Muhammad sun ce kafircin da ake magana a nan ƙarami ne, ba wai mutum yayi ridda ba ne. Mutum ya yi suka ga kabilar wani ba ridda ba ne, amma abin da ya aikata kafirci ne, sai dai kafircin nasa ba babba ba ne, ƙarami ne. Saboda haka Abdullah bin Abbas, dukkan sahabbai, in ji Abdullah ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarij Salikin, ya ce sun karanta wannan aya, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce laysa bi kufrin yanqulu anil milla, ba wai kafircin da yake raba ka da tafarkin Annabi Muhammad ake nufi ba. Wanda bai yi hukunci da littafin Allah ba kafiri ne, haka Allah ya faɗa. Amma wani irin kafirci? Abdullah bin Abbas ya ce laysa bi kufrin yanqulu anil milla, ba kafircin da yake raba mutum da musulunci ba ne, yana tare da wata siffa na kafirci. Domin idan akwai imani cikakke, ai ya kamata a ce ka rungumi duka saƙon manzon Allah. Ashe akwai na ƙasa tare da kai, shi da abin da aya take mana ishara da shi. Don haka Ibnu Qayyim ya ce bal idza fa'alahu fa huwa bihi kufr wa laysa kaman kafara billahi wal yawmil akhir. Abdullah ibn Abbas ya ce idan mutum ya aikata haka to yana tare da kafirci, amma kafircinsa ba kamar ta wanda yayi ridda ba ne. Wa kadhalika qala Tawus, haka nan daga cikin tabi'ai al-Imam Tawus, al-Imam Ata'u, waɗannan duk sun fassara da cewa kufrun duna kufrin. Idan ana magana akan wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun, suka ce zulmun duna zulmin. Idan aka ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun, qalu fisqun duna fisqin. Ashe ya gwada cewa Allah yana magana ne akan ƙananan kafirci ga wanda bai yarda da cewa shari'ar ta Allah ba ta da inganci ba. Don haka shi Ibn Qayyim al-Jawziya bayan ya kawo wannan bayani yayi ta'aliki a ƙarshe yake cewa as-sahihu, maganar gaskiya ita ce annal hukma bi ghairi ma anzalallahu, yin hukunci da wata dokar da ba ta Allah ba, ya tanawalul kufrai ne, ya ƙunshi kafirci biyu, ya ƙunshi ƙaramin kafirci, ya ƙunshi babban kafirci. Bi hasabi halil hakimi, ana la'akari da halin wanda ya yi hukunci da dokan da ba ta Allah ba. Tana yiwuwa halinsa ya hukunta babban kafirci, tana yiwuwa halinsa ya hukunta ƙaramin kafirci. Sai ba da misali, fa in itaqada wujubal hukmi bima anzalallah fi hadhihi alwaqi'a, alqali ya yarda cewa wajibi ne a yi hukunci a kotu da dokar Allah subhanahu wa ta'ala, wa adala anhu isyana, amma duk da haka ya ƙi yin aiki da dokar Allah, ya saba ma wannan doka na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a i'tirafihi, na'am, zuciyarsa ya yarda bi annahu mustahiqqun lil uquba, wannan abin da ya aikata laifi ne, ya yarda laifi ne. Yace fa hadha kufrun asgar, wannan alƙali yana tare da kafirci ƙarami, inji Ibnu Qayyim al-Jawziyya, Allah ya samu gane. Wa in itaqada annahu ghayru wajibin, amma idan alƙali ya kudurta cewa aiki da dokar Allah ba dole ba ne, wa adala an wa annahu mukhayyarun fihi, don haka mutum yana da zabi, in kaga dama ka yi aiki da shari'ar musulunci, in kaga dama ka ɗauki wata dokar daban. Ma'a tayaqqunihi annahu hukumun la, duk da cewa alƙalin ya sani, domin ba a hukunci akan mutumin da ke tare da jahilci. Shi sa aka ce ma'a tayaqqunihi annahu hukumullah, ya tabbatar da cewa wancan hukunci na Allah ne, to fa hadha kufrun akbar, wannan alƙalin kafiri ne, yayi ridda. Saboda me? Ya ɗauka hukuncin Allah ba dole ba ne aiki da shi, ko aiki da hukuncin Allah ba dole ba ne, aiki da hukuncin Allah zaɓi ne, in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bari. Wanda ya ce ba dole ba ne a yi aiki da shari'a, wannan kafiri ne, murtaddi ne, babu shakka, Allah ya kare mu. Wa in jahilahu, amma idan mutum ya jahilci haka fa, wa akhtahu, ya zama yayi kuskure, fa hadha mukhti'un, wannan mai kuskure ne, lahu hukmul mukhti'ina, ana bashi hukuncin masu kuskure. Wannan shine babu shakka fassaran da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi akai, haka nan tabi'ai da malaman sunna magabata. Kaga kenan ba wai idan an ce wanda yayi hukunci da wata dokar da ba ta Allah ba kafiri ne, Ba wai ana nufin yayi ridda ba, akwai sharadi akai. Kuma wannan shi da abin da Bin Baz yayi bayani akan wannan mas'ala.